بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتين جمعة 19 ga Rabi'u Thani 1445 bayan hijira, daidai da 3 ga Nuwamba 2023. Wannan shine karatunmu na huɗu a wannan littafi na Aina Nahnu min Akhlaqis Salaf, shafi na 10. Za mu tashi inda malam yake cewa: wa an Ja'far ibn Barqan qala balagani an Yunus ibn Ubaid fadlun wa salahu, فكتبت إليه: يا أخي، بلغني عنك فضل وصلاح، فأحببت أن أكتب إليك، فاكتب إلي بما أنت عليه. فكتب إلي: أتاني كتابك تسألني أن أكتب إليك بما أنا عليه، وأخبرك أني أردت على نفسي أن تحب للناس ما تحب لها، وأن تكره لهم ما تكره لها، فإذا هي من ذلك بعيد. ثم أردت عليها كرة أخرى ترك ذكرهم إلا من خير، فوجدت الصوم في اليوم الحار الشديد الحر بالحواجر بالبصرة أيسر عليها من ترك ذكرهم. هذا أمري يا أخي، والسلام. Bayan Allah magabata, Ja'far ibn Barqan, ɗaya daga cikin magabata managarta, yake cewa: balagani an Yunus ibn Ubaidin fadlun wa salahu. Akwai shi Ja'far da Yunus aminan juna ne, mutanen kirki ne waɗanda tasu ta zo ɗaya, sai dai wannan yana can, wannan yana can. To shi Ja'far sai ya samu labarin ana cewa ai Yunus ibn Ubaidin wato mutum ne mai ɗabi'u, mutum ne mai ibada, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai taimako, mutum ne ana ta faɗa alkhairan Yunus ibn Ubaidin. Shi kuma Ja'far abin sai ya burge shi, sai ya ji daɗi. Fakatabtu ilaihi, ya ce sai na rubuta takarda na ce a kai wa Yunus ibn Ubaidin. A cikin takardar sai na ce: ya akhi, ya kai ɗan uwana, amini na, balagani anka fadlun wa salahun, a na samu labarin daraja da nagarta da matsayi da wasu kyawawan ɗabi'u da Allah ya azurta ka da su. Fa ahabbtu an aktuba ilaika, da haka na so na rubuta takardan nan zuwa gare ka, faktub ilayya bima anta alaihi, ina so kaman bayanin ɗabi'u na gari da Allah ya azurta ka da su, domin in samu ƙwarin gwiwar da zan yi koyi da wa'innan ɗabi'u naka. Ina fata za ka taimaka ka mani bayani filla-filla game da ɗabi'unka da ibadunka. Idan na ji, zai taimake ni in ƙara samun ƙwarin gwiwar da zan nima yi ire-irensu. Wannan takarda lokacin da ta iso wajen Yunus ibn Ubaidin, fakataba ilayya, sai ya reply, ya turo takarda, ya ce: atani kitabuka, takardarka ko wasiƙarka ta same ni, tas'aluni an aktuba ilayka bima ana alaihi, a ciki ka bayyana buƙatar in ne maka rubutun abin da na samu kaina ciki na ibada da falala da darajar da na samu kaina a ciki. Wa ukhbiruka, to ina baka labari, anni aradtu ala nafsi, na bujiro wa kaina.
Na lazimta ma kaina da na ɗora ma kaina an tuhibba linnasi ma tuhibbu laha, cewa raina ya soma al'umma irin abin da yake soma kansa. Ina son alkhairi, to sai na ɗora ma raina ya so alkhairi ga sauran al'umma musulmi, ya so alkhairi ga sauran jama'a. Da na ɗora ma kaina abin da ke alkhairi ga kaina da nake so ma kaina, to in so ma sauran al'umma alkhairi. Wa an takraha lahum ma takrahu laha, kuma na ɗora ma kaina cewa abin da bana raina baya so, to in yi ƙoƙari kada kuma in so shi ga wani. Duk abin da zuciyata ba ta so, to in yi iya ƙoƙarin ganin kada kuma wannan abin ya riski wani daga cikin al'umman musulmi. Ya ce da na ɗora ma kaina wannan, fa'iza hiya min zalika ba'idun, sai abin ya gagare ta, sai na ga abin ya mani nauyi, ya man wahala. Ya ce sun ma'arattu alaiha karratan ukura, na sake ɗorawa kaina tarka zikirihim illa min khairin, cewa ba zan ambaci wani cikin al'umma ba in ba alkhairinsa zan faɗa ba, ba zan tattauna akan wani kowane ne ba in dai ba alkhairinsa zan faɗa ba. Da na ɗora ma kaina wannan, fawajattu sauma, ya ce sai na tadda yin azumi fil yawmil hari shadidil har, yin azumi a lokacin da ake tsananin garjin rana, ana tsananin rana, bil hawajiri, a lokacin da ake wato kuɗa rana mai ƙarfin gaske, bil basarata, a Basara wadda ta shahara da wahala azumi, aisaru alaiha. Wato sai na fahimci da na ɗora ma kaina ba zan ambaci wani sai da alkhairi ba, sai na fahimci na yi azumi a Basara a lokacin da ake tsananin kuɗa zafin rana shi ya fi ma raina sauƙi sama da ta kiyaye wancan. Ya ce haza amri ya akhi wassalam, wannan shine abin da nake ciki ɗan uwana, sai an jima. A cikin takaddar shi Ja'far ibn Barqan ya ji daraja da matsayi na Yunus, da haka yake son ya ji, yana tunanin ya ji Yunus ya ce nikan tashi cikin dare na yi ibada iri kaza, nikan yi azumi, nikan yawaita karatun Alƙur'ani, nikan taimaka wa mabukata. Abin da yake tunanin ji kenan daga Yunus ibn Ubaidin. Shi yasa ya rubuta takardar, abin da zai taimake shi ya ƙara ƙaimi a wajen ibada. Shi kuma Yunus ibn Ubaidin da ya tashi sai ya gabato masa da cewa to ai shi da ya ɗora ma kansa ma duk abin da zai yake so ma kansa ya so ma waninsa, sai abin yake neman ya gagare shi. Sannan da ya ɗora ma kansa ba zai ke ambaci kowa ba sai dai in alkhairinsa zai ambata, sai abin yake neman ya faskare shi. Sai ya ce wannan shine abin da na sani kaina, wassalamu alaikum, ana ka taimake ni da addu'a Allah ya shiryar da ni. Ka taimake ni da addu'a matsalar da nake ciki Allah ya shirye da ni, ba wai ƙoƙari wai ba wai ni za ka kwaikwaya ba, ni ma fa cikin matsalar nan nake. Wato bayan Allah magabata suna da ƙoƙarin kaucewa ruɗuwa ga ibada. Duk yanda mutum yake da ƙwazo da himma baya ruɗuwa, abin da ake ce gururu tadayyun. Wani yana da himma a wajen addini, wajen ibada, sai zan ya ruɗu, gani yake kowa ma in zai shiga wuta, shi kaɗai ne zai shiga aljanna. Ko ya tunanin yau in bai shiga aljanna ba to wai zai shige ta. To wannan ruɗuwa kenan, wannan ba a san shi. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wata rana wata sa'insa ta shiga tsakanin wasu mutane guda biyu, sai ɗaya yake ganin shi mai nagarta ne, shi mai ɗabi'un kirki ne, shi mai himma ne wajen bauta Allah, shi kuma ɗayan akwai ɗan sakaci. To Sai shi mai ƙwazon yake cewa wanda yake ganin akwai ɗan sakaci-sakaci, sai ya ce wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wane ne yake yin rantsuwa cewa ni wai ba zan gafarta ma wani ba? To na gafarta ma shi wanda kake rantsuwar ba zan gafarta mawa ba, wa ahbattu amalaka, kai kuma na ɓata aikinka. Kaga ya ruɗu da abin, sai ruɗuwar ta kai shi game gama ɓata aikinsa. Ya taimake ka, ya azurta ka da nagarta, to ci gaba da roƙon Allah, kana mai godiya ga Allah, kana mai da shiriyar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Laula an manna Allahu alaina la khasafa bina, wallahi laula Allahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, fa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina. Ka dinga mai da al'amarin cewa in ba da aldan da taimakon da Allah ya yi mani ba, da yanzu ba na cikin waɗanda suke kula da sallolin nan biyar. Ba dan da Allah ya taimake ni ba, yanzu da nake wannan wurin da ba a nan nake ba, da ina can yanzu ana wani sharholiyar da ni. Ba dan da Allah ya taimake ni ba, da dukiyar nan tawa maimakon in ciyar da al'umma in taimake su, da yanzu yanda wasu suke ɗaukar dukiyarsu su bayar don su kafa, don su dasa ɓanna, ni ma da ina can cikinsu. Kaga sai kana mai da al'amarin zuwa ga Allah, kana mai godiya ga Allah. Kada ka ruɗu da abin da kake ciki. To shi Yunus ibn Ubaidin sai ma ya ƙoƙarin nuna shi ai to menene ma wai nagartar da yake da ita da ake so a ji a sanya yake ma gudanar da ita. Ai shi ga ma matsalolin da yake ciki, shi ga matsalolin da yake ciki. Shi Yunus ibn Ubaidin ɗin nan yana daga cikin huffazil hadis athiqat, yana cikin amintattu makaranta mahaddatan hadisi, ko mutum ne mai ibada, mutum ne mai taka tsantsan. Amma da ya tashi bai yi bayanin komai ba na nagartarsa, sai ya kawo abin da ya ɗora ma kansa amma ya gaza tsarewa, wanda muna kyautata zaton nagartarsa ta wannan fuskar ta tabbata, abin da yake soma kansa yana soma 'yan uwansa. Amma sai ya zan baya ma son ya tsarkake kansa, ya bayyana shi shi ne wani, sai ya ce abin ma ya gagare shi. Haka in ka samu kanka cikin shari'a, gode wa Allah. In ka samu akasin haka, yi gaggawa ka tuba zuwa ga Allah. Kada ka kalli wancan da yake aikata kuskure a matsayin kai wanda tabbas sai Allah ya mai azaba. A kada kai haka. Kada ka kalli kai kanka Allah ya tsarkake ka, rahama Allah za ka samu. A'a, duk ba wannan ba ne ba. Kai dai ya fatan Allah ya taimake ka ka gama lafiya. Wannan shine aiki na magabata managarta. Ba sa ruɗuwa da aikinsu, ba sa ruɗuwa da nagartarsu, kuma ba sa kallon wanda ba a kan hanyar da suke yake ba, ba sa masa kallon kawai ya lalace gaba ɗaya, azaba ta tabbata kansa. Suna fatan Allah ya shiryar da shi, Allah ya sa ya gyara. Uwa uba idan aka ce mutum ya mutu akan abin da ya mutu kansa, to ba sa hukunta cewa shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Suna kallon al'amarin duk yana wurin Allah, saboda shi Allah shi ne ya halicci bayansa, kuma shi ya tanadi wuta, shi ya tanadi aljanna. Wannan ita ce tarbiyyar da magabata suka bayar. Sadda kana raye kaga wancan yana ɓanna, baya kula da kaza, baya kula ka, ta iya yiwa Allah ya shiryar da shi kafin ya mutu, ya gyara al'amuransa, ya gyaru, ya daidaita tsakaninsa da Allah, kuma ya mutu ya tafi aljanna. Idan kai kuma ka ruɗu, baka san ƙarshen ba yanda zai kasance. Da haka kada ka ruɗu ko ka kalli wancan mutumin banza ko tabbas wanda ya saba za ka kalle shi a matsayin wanda ya saba wa addini, ka tausaya masa, ka masa nasiha, kuma ka kausasa a cikin abin da za ka ja hankalinsa. Amma a zuciyarka ba kana nufin cewa shi ɗan wuta ne ba, dan akwai yiwuwar ya tuba. In kuma ya tuba, in Allah ya karɓa, kai ya za ka me naka? Baka isa ka ce Allah ba zai gafarta masa ba. Ka dai ji yadda ta kaya da wancan Da yake cewa Allah, wallahi Allah bai gafarta maka, ce na gafarta masa, to kai kuma na ɓata aikinka. To za ka samu yanzu mutane akwai karambani a yau, wani za ya iya wata mutuwa, ya mutu fa, amma kawai sai a ce ai yanzu ana wuta, saboda ya mutu yana saɓo, suka ce ai yana wuta. To duka wannan karambani ne, ba aikinka ba ne, baya cikin karantarwar musulunci, baya cikin ɗabi'a ta magabata managarta. Kullum ƙoƙari ka kalli kai aikinka, ka kalli matsalolinka ka gyara, ka kalli nagartarka ka rene ta. Akwai babban malami Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama ya gafarta masa. A lokacin da Jamal Abdul Nasir yana shugabancin ƙasar Egypt, da akwai Sayyid Sabiq mai littafin Fiqh Sunna, malami ne, liman ne, mai da'awa, mai karantarwa. Abinda ake cewa giyan mulki sai ta kai ga Jamal Abdul Nasir a lokacin yana ganin Malam Sayyid Sabiq ya tare mai wuri, ya hana masa gudanar da shugabancinsa yadda ya kamata. Shi kuma Sayyid Sabiq mutum ne da baya jin shakku ko shayin wani wajen faɗar abin da shi ne ya fahimta daidai. Allah ya yafe masa 'yan kurakuransa. Ɗan adam ne, ba wanda ya kuɓuta daga kurakurai. Ko muna addu'a Allah ya gafarta masa, ya kalli kyawawan ayyukansa da ya bari, ya yi rubuce-rubuce, ya yi abubuwa, ya gudanar da al'amura sosai. Jamal Abdul Nasir a lokacin mulkinsa aka da gudunmuwar giyan mulkin da yake ciki aka zartar da hukuncin kisa a rataye Sayyid Sabiq. Yana ganin in ya mutu zai huta ya gudanar da mulkinsa cikin sauƙi. Kasan giyan mulki bala'i ce. Kada an ce giyan mulki, mutum yana bisa kujerar mulki yana iya jin duk abin da zai yi, in dai zaka kawo mai wani opposition, zaka yaƙe shi ta nan kawai zai iya kauda ka, duk abin da zai faru ya faru. To da aka zartar da wannan, aka ce an yanke wannan hukuncin za a kashe Sayyid Sabiq, Bin Baz ya samu labari yana a Makka, sai ya sa aka rubuta takarda a je a kai wa Jamal Abdul Nasir, shugaban ƙasar Masar a wancan lokacin. Takardar takaitatta, ba ta wuce layi uku ba ko da rabi. Kawai abin da ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz ila Ra'is Jamal Abdul Nasir, wassalamu ala man ittaba al-huda. Amma ba'ad, fa yaqulu Allah ta'ala: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, wassalam. Iya takaddar kenan. Ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, daga Abdulaziz ɗan Abdullahi ɗan Baz zuwa ga shugaba Jamal Abdul Nasir. Ya ce amincin Allah ya tabbata ga wanda ya riƙe shirya. Ya ce ina sanar da kai abin da Allah yake faɗa, ya ce wanda duk ya kashe mumini da gangan, wannan sakamakon shi jahannama. Allah ya yi fushi da shi, Allah ya tsine masa, ya tanadan masa azaba mai girma. Sai an jima. Aya guda biyu ce takaddar ta ƙunsa bayan sallama. Da aka takaddar ta isa wajen Jamal Abdul Nasir, ya ganta ana washe gari za a zartar da hukuncin kisa, sai ya ce a ajiye wannan takaddar, a ɗauka ba a bashi ita ba, sai gobe mun zartas, sannan sai 'yan midiya su zo su ɗauka lokacin da ake ba mu takardar. Sai da aka zartar da hukuncin aka kashe shi, sannan ya zo aka nuna yanzu aka ba shi takarda. Sai ya replying zuwa ga Bin Baz ya ce ban ji daɗin da takardar ka ta jinkiri ba har sai da muka zartar da wannan hukunci, sannan takardar ta iso. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Wannan abin da ya mahallu shahida nake so in kawo, Bin Baz yana zaune a masallacin Makka yana gudanar da darasi.
Sai aka samu labarin Jamal Abdul Nasir, shi wancan shugaban wanda aka rubuta wa takarda ya gani ya watsar da ita, sai da ya zartar da aniyarsa, ya mutu shi ma, kamar yadda ya kashe wancan. Ina ruwan duniya? In ka kashe wani, kai ma wata rana za ta zo. Aka ce, ala gafarta malam, Jamal Abdul Nasir ya mutu. Sai kamar bai ji ba. Da aka ƙara matsawa sai ce, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Yace mu ci gaba da karatu. Yace kawai sai ya kawo aya, bai ma san labarin. Yace waccan al'umma ce da ta riga ta yi abin da ta yi, abin da ta yi na zunubi kanta yake, abin da ta yi na zunubi kanta yake. Wa'incan wasu mutane ne da suka saba wa Allah, suka yi abin da sun riga sun tafi, abin da suka saba wa Allah kansu yake ci, abin da kuma suka yi na alkhairi nasu ne. Ba za a tambaye ku ba abin da wani yake aikata wanda ba ku ba. Ya ce mu ci gaba da karatu. Kaga bai ce yanzu ana can jahannama ba, an tafi jahannama, tunda ya riga ya mutu ya tafi. Wancan kuma tsakaninsa da Allah, an dai tunatar da shi abin da Allah ya faɗa, aya ce, ya ƙi ya ji, yanzu ya mutu, tsakaninsa da Allah ya za ta kaya, wannan kuma mu sani ba, ba mu san yadda za ta. Ɗaukakin sarki ya kira kansa shadidul iqab, mai tsananin uquba. Allah ya kira kansa cewa wa yuhazzirukumullahu nafsa. Allah ya ce ku kiyaye ni, saboda Allah yana azizun ne zuntiqa, in ka taba Allah zai rama. Sai kuma ya kira kansa mai gafara ne, mai yafiya, mai kau da kai. To wani za a yi masa wannan kamun kan, za a masa ramuwar, za a masa mummunan kamun, wani kuma Allah ya masa rahama, ya tausaya masa, ya ce ya yafe masa. Wane ne wanda Allah zai gafarta mawa? Wane ne wanda Allah zai rama abin da ya masa? Wannan kuma al'amari ne sai ga Allah. Shi ya sanya su magabata suna ganin bai kamata ba su kutsa kai wajen hukunta jama'a ko kuma tsarkake kansu. Allah ce wala tuzakku. Ya ce to sai me? Ni abin ma da nake ƙoƙarin samun nagarta ya gagare ni, kai kuma kana cewa in baka bayanin wai falala da darajar da nake ciki. Shi yasa Mutarrif ibn Abdullahi yake cewa, ya ce wani lokaci na fi sha'awar a ce in kwana cikin dare ina bacci, in waye gari ina nadamar da bacci ya ɗauke ni ban samu tashi ne ƙiyamun laili ba. Ya ce na fi soyuwa, hakan ya fi soyuwa gare ni. Na saba ina tashi cikin dare in yi ƙiyamun laili, to a ce in kwana ina ta bacci na ban samu yin ƙiyamun laili ba, in waye gari in ji ban ji daɗi ba ina nadama, hakan na fi sha'awa sama da a ce in kwana ina ibada in waye gari mu'ujaban ina jin cewa mumu ne, eh, mumu ne, mun raya dare. Kamar yanzu tahajjud da ake yi, ka kwana ka yi baccinka sai asuba ka fito. Mutarrif ibn Abdullahi ya ce in baccin ya ɗauke ni in waye gari in ji ina nadaman kai, na so a ce na tashi cikin dare ban samu fitowa ba, bacci ya ɗauke ni. To haka ya fi soyuwa gare shi sama da ya ce ya kai ba a ganin ka ba, kai ba labari, ai mu ƙarfe 12 ma mun fito, in muka fara kuma maganan bacci, ai mu ba maganan bacci. Mu'jaban Mutarrif ibn Abdullah ya ce baccin nawa da na yi in waye gari in nadama ya fi soyuwa gare ni sama da in raya daren amma ina jin cewa mu ne kadai mutanen kirki. Ce kai tafi can, kai kaza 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 kaza. Allah kai mana rahama, Allah kai mana rahama. Wa qala Muhammad ibn Musanna qala haddathana Abdullah ibn Sanan قال كنت مع ابن المبارك ومؤتمر بن سليمان بطرسوس، فصاح الناس النفير، خرج ابن المبارك والناس، فلما اصطف الجمعان خرج رومي فطالب البرازة، فخرج إليه رجل فشد الإلج عليه فقتله حتى قتل ستة من المسلمين، وجعل يتبختر بين الصفين يطلب المبارزة ولا يخرج إليه أحد. فالتفت إلي ابن المبارك فقال يا فلان، In qutiltu faf'al kaza wa kaza. Thumma harraka dabatahu wa baraza lil ilji fa'alaja ma'ahu sa'atan faqatala al ilja wa talaba al mubarazata fabaraza lahu iljun akhar faqatalahu hatta qatala sittata ulujin wa qala al birad faka'annahum ka'u anhu فضرب دابته وطرد بين الصفين. ثم قال: فلم نشعر بشيء وإذا أنا به في الموضع الذي كان. فقال لي: يا عبد الله، لئن حدثت بهذا أحدا وأنا حي. فذكر كلمة.
Shi kuma wannan asar ɗin ya kawo Muhammadu bin al-Musanna ce Abdullahi bin Sinan yake cewa, shi Abdullahi bin Sinan ya ce na kasance da Abdullahi bin al-Mubarak da Mu'tamir ibn Sulaiman bi Tarasus. Tarasus gari ne a ɓangaren yankin Sham, Syria. Ya ce da ni da Abdullahi bin al-Mubarak da Mu'tamir ibn Sulaiman mun kasance a Tarasus. Fasahan nasu, sai muka ji ana jama'a jama'a, ana sanarwa, ana neman ɗauki da agaji na 'yan uwa, cewa ga abokan gaba annafir, ga fa'arna sun fa kawo hari wa al'umman musulmai. Mu kuma wani abu ya kai mu a Tarasus, yankin Sham. Sai muka ji ana cewa jama'a, a kawo ɗauki, a kawo agaji, a fito. Wa kharaja ibn al-Mubarak, Abdullahi bin al-Mubarak, shi da sauran jama'an da ke tare da shi, ayarinsa, ya ce suka fito. Falammas affal jam'ani, lokacin da tawaga ta musulmai suka ja daga da arna, ga arna can ga musulmai nan, ana ganin juna. Kharaja rumiyun, cikin arna ɗin nan sai wani arne ya fito. Fa talabal biraza, sai ya nemi ai mubaraza. Mutum zai fito sai ce idan akwai wanda yake jin ya isa ya fito, zai yi kururuwa, zai yi alfahari, zai faɗi kalmomi na cewa ya fi ƙarfin kowa. Don akwai wani can kuma sai ya fito kafin yaƙi ya faru, ya ɓarke, da sai a samu ɗayan ɓangaren wani ya fito. To aka mubaraza, ƙila za a ce kowa ya aje makamansa, kowa ya nuna bajintarsa da jarintarsa. Da haka wannan arne sai ya fito, sai ya nemi a yi mubaraza. Faka raja ilaihi rajulun, sai aka samu wani musulmi ya fito daga ɓangaren musulmai. Fashaddal ilju alaihi, shi wannan arnan shine ilju. Fashaddal ilju alaihi, sai wannan arnan ya ko tasan masa, faqatalahu, ya kashe wannan musulmi. Kaga wannan musiba ce. Arne ya fito ya nemi a yi mubaraza, musulmi ya fito an kai musulmi ƙasa. Hatta qatala sittatan minal muslimina, wani ya fito wannan arnan ya kashe shi, wani ya ƙara fitowa, sai da aka kashe musulmai shidda. Waje ala ya tabakhtaru, shi wannan arnan sai yake tafiya taƙama baina saffaini, tsakanin dakarun musulmai da kuma su arna, yana tafiya yana taƙama cewa sun gama komai, abin nan sun gama da alkadarin musulmai. Ya tsulubul mubaraza, ya ce in kuma akwai wanda yake jin ya isa to muna jira ya fito. Wala ya khruju ilaihi ahadun, daga shiddan nan ba wanda ya sake fitowa. Abdullahi bin Mubarak yana ciki. Faltafata ilayya ibn al-Mubarak, ya ce sai Abdullahi bin Mubarak ya waiwayo, ina kusa da shi, sai ya kalle ni. Faqala, sai ya ce: ya fulan, wani, in qutiltu, fita zan yi a yi mubarazan nan da ni, idan Allah ya ɗauki rayuwata, faf'al kaza wa kaza, na ban maka wasiya a yi kaza da kaza da kaza da kaza. Ya gaya masa, ya bar wasiya. Idan Allah ya sa ƙarshen kwanansa ne ya zo, to ga wasiyar da yake da ita. Sun maharraka dabatahu, sannan ya zabura dabbarsa, wa baraza lil ilji, ya mubaraza ga wannan arna wanda ya yi kisa musulmi shidda. Fa'ala jama'ahu sa'atan, sun fafata wani lokaci, suna ta sare-sare, suna ta buge-buge. Faqatal ilja, wanda ƙarshen al'amari aka kashe wannan arni. Shi Abdullahi bin Mubarak ya kashe shi.
Wa ɗalabal mubaraza, shi ma ya nemi in akwai wani da zai fito cikin arnan ya fito. Fa baraza lahu iljun akhara, sai wani arnan ya fito. Fa qatalahu, shi ma ya aika shi lahira. Hatta qatala sittata ulujin, shi ma sai da ya rama ya kashe arna shidda. Wa dalal biraza, wannan mubaraza ta tsawaita. Fa ka'annahum ka'u anhu, su arna sun wato sun tsorata, sun firgita. Ka'u ma'ana jabanu, shi alka'i shine almunhazim, wanda aka ruguza aka karya alkadarinsa. To aka rasa wanda zai fito ya tinkari Abdullahi bin Mubarak. Fa daraba dabbatahu wa da baina saffaini, da haka sai ya daki, ya bigi dabbarsa, ya koro ta tsakanin sahun musulmai da sahun wato arna. Sun magaba, daga nan gaba sai ya ɓace, ya samu wani wurin da ya ɓoye. Falam nash'ur bi shay'in, ba mu sake jin ɗuriya Abdullahi bin Mubarak ba. Wa idza ana bihi fil mawdi'i alladhi kana, can muka haɗu da shi a wurin da yake. Fa qala li, sai ya ce mani: ya Abdullahi, ya ce tsaya ka ji, la in haddasta bi hadha ahadan, kada ka kuskura ka ɗauki wannan labarin ka je ka ba wani cewa wai nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza. Kada ka sake, wa ana hayyun, ina da rai, kada ka kuskura. Idan har za ka ba da labari ban hana ka ba, to sai bayan na mutu. Fa zakara kalimatan, ya faɗi kalma, ya ce ko da wasa kada ka sake kana ba da labari kana ce Abdullahi bin Mubarak kaza, Abdullahi bin Mubarak kaza, kada ka kuskura. To shi Abdullahi bin Mubarak mun sha bayanin nagartarsa da ɗabi'unsa. Wato shi Abdullahi bin Mubarak sai kaga kaman ƙarya ake jinginawa zuwa gare shi, kuma gaskiya ce. Irin su Abdullahi bin Mubarak ne suna da wahalar samu. Da a cikin sahabbai aka same shi, da yana cikin gaba-gaba, sai ta'akhkhara bihi zamanu, zamanin shi bai zama na sahabbai ba. Mutum ne mai dukiya kamar yadda muka yi bayani, mai kuma ciyar da dukiyarsa. Mutum ne kuma nan yana nuna jarumi ne, sadauki da baya tsoro, baya fargaba, baya shayin kutsa kansa a inda za ya iya haɗuwa da mutuwarsa, bai damu ba. Sannan mutum ne mai ilimi, sannan mutum ne mai tausayi, sannan mutum ne mai nagarta. Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda kuma ya gaji nagartan nan daga mahaifinsa al-Mubarak. To wannan yake nuna maka jarunta ta Abdullahi ibn al-Mubarak, sannan da kuma ƙoƙarin ɓoye aikinsa. Yana ƙoƙarin ya ɓoye aikinsa kada ya ruɗu, kada ya ji cewa wannan ƙoƙarin bai ma so a ambata. Shi kawai abin da yake so Allah ya ambace shi da abin. To duka wannan tarbiyya ce muke ya kamata mu samu a cikin rayuwa. Ka yi ƙoƙarin ka yi aikinka don Allah, kada ka damu da cewa dole sai aikinka ya fito ya yaɗu. Ko in dai nagarta ce kai, komin yadda kake son ta ɓoye, sai Allah ya bayyana ta, kuma sai Allah ya maka sakamako a kai. Wannan ƙa'ida ce, ibada kake yi ba yanda ka isa, komin ya kake sai ta bayyana. Kowace irin ibada kake, to ka nufi Allah kai ta yi, kai ta yi, wata rana lokacin zai zo Allah ya bayyana ta da kansa. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Shi Abdullahi bin Mubarak ana sifanta shi da jarumi ne, shi yasa ana jingina wata wasiƙa da ya rubuta wa Fudailu ibn Iyad: ya abidal haramain law absartana la alimta annaka fil ibadati tal'abu, har zuwa ƙarshen ƙasida ɗin, wace in ta inganta jingina ta zuwa gare shi tana nuna wato ibada muta'addiya ta ɗara ibada ƙasira. Ya rubuta takardar zuwa ga Fudailu ibn Iyad. Fudailu ibn Iyad ya tare a Makka yana ta ibada, yana ta sallah, yana ta zikiri da salati ga manzon Allah. Shi kuma Abdullahi bin Mubarak ya tafi jihadi, yana tare da mayaƙa abokan gaba, ana ta fafatawa. To shi ne sai ya rubuta takardar yake cewa kada kai tunanin matsayinka da kake can ɗakin Allah ka tare Kana ta ibada, zai kai matsayin wanda yake fagen daga ana ta fafatawa da shi. Domin shi jihadi wata ibada ce wacce amfaninta yana tsallake wanda ya yi ta ya isa ga wani. Domin idan aka yi jihadi, musulunci ya samu ƙarfi, wasu suka anshi musulunci, aka samu abubuwa, kaga ibada ce muta'addiya. Saɓanin yin salati, yin karatun ƙur'ani, umra da sauransu, wannan ibada ce da kai zaka amfana da ita. Kowace tana da fa'idarta, amma dai wani lokaci da yawa ibadar da amfaninta yake isa ga wani tana ɗara ibadar da take taƙaita ga kai karan kanka. Shi yasa kaga kaman ciyarwa, ka taimaki wani mabukaci ka bashi, to wannan ibada ce, amma ibada ce wacce ake cewa muta'addiya, da wani zai amfanu da kai. Tana da falala ƙwarai da gaske. Ko ka koya ma wani sana'a, ita ma ibada ce. Kasan ita ibada abu ma'ana ce mai faɗi. Wasu jama'a suna takaita ibada akan sallah, karatun ƙur'ani, azumi da sauransu. A ita ibada tana da faɗin gaske. Aiki da zaka fita don ka rufa ma kanka asiri, ofis da zaka tafi, kasuwa da zaka tafi, ƙarfinka da zaka yi amfani da shi don ka nemi halas, duk ibada ce, kuma lada Allah yake baka. Cefane da zaka kawo, magani da zaka sayo, abinci da zaka kawo ma iyalinka, kada ka ɗauka kawai wai aiki ne kake, a'a, ibada ce, kuma Allah yake baka lada akai. Shi ya sanya ladar mai iyali ba daidai take ba da ladar mara iyali, dan shi kullum cikin sadaka yake, kullum zai je ya sau ya kawo, Allah ya bashi lada, ibada ce yake. Shi ko wancan sai dai ya ta salati ga annabi. To ba ka haɗawa. To kaga duk ibadar da take wani zai amfana, kaga ibadar ciyar da iyali ibada ce, ibada ce. Kada ka ɗauke ta cewa wai nauyi ne a kanka. Annabi ya ce hatta ma taj'aluhu fi fimra'atika. Duk abin da za ka yi na ibada, hidimar ɗawainiya da za ka yi, ibada ce. Kamar da su ma mata, wannan kula da za su yi da gidan, su share wannan, su yi abincin, su yi waye, sunanta ibada, kuma lada Allah yake ba su, ba kawai ta tashi ba. Kada ka ɗauka cewa a'a, sai a masallaci ne za ka yi ibada. A cikin gidanka ma ibada za ka yi ibada. Ka iya ɗinki, ka koya ma wani, ibada ce, domin ya koyi wannan abin ya rufa ma kansa asiri, ya kula da iyalansa, ibada ce, kuma lada Allah zai baka. Ka koyar da wani ilimi, bai san ilimin ba ya koya, ya taimake shi a addini ko a rayuwa, sunan shi ibada. Allah ya sa mu dace. Da haka idan wannan wasiƙa ta Abdullahi bin Mubarak ta inganta, to tana nuna falalar ibada muta'addiya kan ibada qasira. وعن أحمد بن إسحاق قال أخبرنا أبو الفتح بن عبد السلام قال أخبرنا محمد بن عمر وأبو غالب محمد بن علي ومحمد بن أحمد الطرائفي قالوا أنبأنا أبو جعفر محمد بن أحمد قالوا قال أنبأنا الفضل عبيد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا جعفر بن محمد قال حدثنا عمرو بن عثمان الحمصي قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان بن عمرو قال حدثني سليم بن عامر قال حدثني جبير بن نفير أنه سمع أبا الدرداء وهو في آخر صلاته وقد فرغ من التشهد يتعوذ بالله من النفاق، فأكثر التعوذ منه، فقال جبير: وما لك يا أبا الدرداء أنت والنفاق؟ فقال: دعنا عنك، دعنا عنك، فوالله إن الرجل ليقلب عن دينه في الساعة الواحدة فيخلع منه. Shi Jubair bin Nufair yake cewa ya ji Abu Darda wa huwa fi akhir salatihi, ƙarshen sallarsa, Abu Darda ƙarshen sallarsa, wa qad faraga min at-tashahhud, ya gama tahiyya, sai yana ya ta'awwazu billahi minan nifaq, ya ce Allah ka kare ni daga munafurci, Allah ka tsare ni daga munafurci. Yana ta addu'a Allah ya kare shi daga munafurci. Sai Jubair ya ce wa malaka ya Abu Darda anta wan nifaq, kai sahabin annabi, Almajirin Annabi mai daraja, yau me ya haɗa ka da munafunci? Dan me za ka yi ta wannan addu'a ka tsawaita kana ta Allah ya kare ka daga munafunci, ya kare ka daga munafunci? Kai kan ai baka da wata alaka da munafunci. Sai ce da ana an ka yi mana shiru, da Allah rabi da ni, da ana an ka rabi da ni. Ya ce wallahi mutum akan iya juyar da shi daga addininsa, daga nagartarsa a lokaci ɗaya, a sakan ɗan lokaci ɗaya mutum yana iya canzawa. Ya ce ina a roƙon Allah ya taimake ni ya kare ni daga munafurci. Magabata suna tsoro, suna tsoron Allah. Sai na Umar, lokacin da wani ba majuse ya hallaka shi, bai kai ga mutuwa ba, ya soke shi, yana jiya, in an je za a duba shi sai yana kuka. Ya ce ba yana jin raɗaɗin ciwon ne ba, ba raɗaɗin ciwon yake sa shi kuka ba, yana fatan haɗuwa da Allah cikin aminci. Wani ya ce ya amiral mu'minina, manzan Allah ya bar duniya yana mai gamsuwa da kai, kai sahabin Annabi ne, kai kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Sai ya ce ɗan uwa, ina ma da duk wannan abin a ce na mutu ne la alayya wa laliya, wannan nagartar ban yi ba, kuma ban jibinci al'amuran musulmi ba gaba ɗaya, a ce ba yabo ba fallasa in tafi, ya fi mani sauƙi. Ya ce kai Umar, manzan Allah ya ce an maka albishir da aljanna. Ya ce maganar manzan Allah kan gaskiya ce, na yarda da ita, amma Allah yana iya canzawa. Idan na taho zan shiga, Allah ya ce ya fasa. Ba Allah ya faɗa min ba, manzan Allah ya faɗa kuma ya ga faɗi gaskiya. To amma Allah sai ya ce ya fasa bani aljanna. Ya ce ku banni, Allah ka kaddara min shiga aljanna. Ya ce ko kafata ta dama na ji na sanya a aljanna, ta hagu tana waje. Ya ce ba zan gushe ina mai tsoro ba sai sadda na ji ni tsundum cikin aljanna, dan na san in an shiga ba fita. Idan na ji ni na shiga cikin aljanna, to yanzu ina da yaƙinin mun shigo, dan duk wanda ya shigo ba zai fito ba. To shine Abu Darda yake cewa muna yin wannan addu'a ne saboda muna iya samun canji. Yanzu muna cikin mutanen kirki, in ba mu yi addu'a ba, in Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu sai ya canza al'amuranmu. Wannan kuwa duka tawadu'u ne nasu, in ba haka nan ba su mutane ne da Allah ya gamsu da su, ya yarda da su. Wa anil Firyabi qala haddathani Abubakar Sa'id ibn Yaqub at-Talaqani qala haddathana Abdullah ibn Mubarak an al-Auza'i an Harun ibn Ri'ab anna Abdullah ibn Amr lamma hadarat al-wafatu qala unzuru fulanan li rajulin min Quraish fa inni kuntu qultu lahu fi ibnati qawlan kashabihi al-idati وما أحب أن ألقى الله تعالى بثلث النفاق وأشهدكم أني قد زوجته. Shi kuma wannan Abdullahi bin Amr bin al-As, wata rana sai aka zo aka same shi, aka ce wani, aka faɗi wani matashi ya ga ɗiyarka yana son ta idan ba a yi mata miji ba. Sai Abdullahi bin Amr bin al-As sai ya ji daɗin wannan labari da aka zo, saboda bai san wata illa ta wannan mutumin ba, amma dai zai ya kamata ya ɗan yi bincike. Sai ce insha Allahu za mu gani, a bani ɗan lokaci. To sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya ba jimawa. To yana kwance sai ya dinga tunanin cewa akwai fayuwar wannan kwanciyar ta zamo ita ce ta ƙarshe. To shine sai yake cewa unzuru fulanan li rajulin min Quraish. Yace da Allah akwai wani cikin Quraishawa, wani ya faɗi sunan shi, fa inni kuntu qultu lahu fi ibnati qawlan kashabihil idati, na mai wata magana zai iya ɗauka na mai alƙawarin zan bashi ɗiyata, duk da ban yanke ba, amma shi zai iya ɗauka alƙawari ne masa zan aurar da ɗiyata gare shi. Na ce insha Allahu, zai iya fassara wannan insha Allah wanda na mar alƙawari, duk da ni ban mashi alƙawari ba. To in Allah ya ɗauki rayuwata a same shi, wa ma uhibbu an alqa Allah ta'ala bi sulusin nifaqi, ni bana fatan a ce in koma ga Allah ina ɗauke da wani ɗaya cikin ukun alamomin munafiki in yi alƙawari ya saba. Wa ushidukum, ku zama shaida, ko na bar duniya, qad zawwajtuhu, ni matsayina na mahaifin Wance na aurar da ita gare shi. Ya ce ina gudun in koma ga Allah, Allah ya kama ni da laifin na yi alkawari ban cika ba. Ina gudun in koma ga Allah na yi alkawarin ban cika ba. Wato alwafa indal maut, ka tsaya ka kalla, kana tsoron kada ka koma ga Allah a ce akwai haƙƙin jama'a a kanka, tun yanzu ka warware. Ka ji tsoron cewa kada a ce ka koma ga Allah akwai kaza, akwai kaza. Wa an Musa ibn al-Mu'alla qala qala Huzaifa ya Musa salasu khisalin in kunna fika lam yanzil min as-sama'i khairun illa kana laka fihi nasibun yakunu amaluka lillahi azza wa jalla tuhibbu lin-nasi ma tuhibbu li nafsika wa hadhihi al-kisratu taharra fiha ma qadarta. Huzaifa ya ce ya Musa, akwai wasu ɗabi'u guda uku idan Allah ya azurta ka da su, to ka sani babu wani alkhairi da zai sauko daga sama face akwai rabanka ciki. Ba ka da wata matsala in Allah ya taimake ka ka samu waɗannan sifofi guda uku. Na farko, in za ka yi aiki ka yi don Allah. Na biyu, abin da kake so ma kanka don ya samu waninka, kada ka ji haushi, kai fatan kana son Allah ya ɗaukaka ka. To in Allah ya ɗaga wani musulmi, kada ranka ya ɓaci, ka dinga takura, kana ƙonuwa, kana jin cewa Allah ma ya tarwatsa abin. Kana son hasada, kana ganin kana so ma kanka wannan abin, eh ina so ma kaina, to dan ya samu wani kada kuma ranka ya ɓaci. Kai ka yi ƙoƙari, ko da shaiɗan ya zo ya taɓa ka, to sharrin shaiɗan ne kawar da shi, domin abin da Allah ya hukunta naka ne sai ka same shi kan ka bar duniya. Abin da Allah ya ƙaddara ba naka ba ne ba, ko ka fi agogo aiki ba za ka same shi ba. Komin jaruntarka, komin ƙwazonka, komin himmarka, Allah bai ƙaddara za ka samu wannan ba, za ka mutu ba ka same shi ba. Ko ka fi kowa nawa, ka fi hawainiya, ka fi kasa bacci, ka fi ko, wato Allah ya kaddara za ka samu, za ka kuma samu. To don haka ka soma kanka abin da kake soma waninka. Abu na biyu kenan. Abu na uku sai ya ce kaga harka abincin nan da ake ci ake sha, wanda kake hidindimu na iyali da rayuwa, ta harrafi haka yi kirdado, ka yi taka tsantsan ma kadarta gwargwadon ikonka, ka yi ƙoƙari iya abin da kake iya yi ka kyautata harka abin da za ka ci, abin da za ka kawo ma iyalinka. Kada ya kasance ta halal ta haram ta ko ina kai dai ka samu. A'a, ka yi iya abin da kake ka ɗan kwatanta kirdadan halal ka kawo wa iyalinka. Wa hadhihi al-kisratu, kaga wannan kisratu, kaga wannan abin nan waina ko masa, yana nufin abinci. Taharra fiha, kayi taka tsantsan a ciki, ma ƙadarta, gwargwadon ikonka. Anan za mu tsaya in Allah ya so, sai mu tashi wa ruya anna qasan. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abdullahi bin Mubarak shi ne wanda kai misali da shi cikin wani shi da aka kai na dan marayu wanda kace ya nemi ya kamata ya tsaya da
Eh. Shine.